Ana ma cikin yaƙi ya so ya ce masa, Allah ya ce ya baka zaɓi, ko ka sake su su biya wani abu, ko ka kashe su. To a ƙarshe kuma ya ɗauki ra'ayin Sayyidina Abubakar na cewa su biya wani abu. Kuma ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu'minina ra'ufur rahim, shi mai tausayi ne, mai jin kai ne, mai karamci ne, mai kullum shi ya fi so a shirya bisa a kashe mutum, ko ba haka ba? Saboda haka ai da ba da don ya ɗauki wanda ya ga dama a zaɓin da aka bashi, ba za a ce wani abu mara nasi ba. Zaɓin da aka bashi shine nasi ɗin.
ولا دليل من نص.
Ko a ce ba wani dalili na nasi.
ولا جعل الأمر فيه إليه.
Ko a ce a ba a bashi daman yayi hakan ba, shine la ila al'amru fi ilai, ba a ba ce an fawwala mashi al'amarin duk wanda ya ɗauka yayi ba.
وقد نزهه الله تعالى عن ذلك.
Allah ya tsarkake manzo Allah ga barin wani laifi a cikin wannan.
وقال القاضي بكر بن علاء.
Alƙali Bakr bin Ala ya ce.
نعم، أخبر الله تعالى نبيه في هذه الآية.
Akan wannan aya dai na ma kana nabi a nan ya kula lahu asratu, Allah ya ba manzon Allah ya bashi wato zaɓi a cikin wannan aya.
نعم، أن تاويله وافق ما كتبه له من إهلال الغنائم.
Alhamdulillah, ai ma abinda manzon Allah ya zaɓa cewa su fanshi kansu shine abin da ke rubuce a cikin Lauhul Mahfuz. Ko da.